To ya halatta a kira sallah a lokacin da ba sallah za a yi ba? A kira sallah saboda wani abun daban. An fahimta? Da muka zo ta'arifin kiran sallah shine a kira mutane zuwa ga ayi sallah. To shine malamai suka yi saɓani cewa shin akwai wani dalilin da zai iya sa a kira sallah alhali ba sallah za a yi ba? Al-Imam Malik ya ce a shi bai yarda ba, bid'a ne ba. Shi yasa Al-Imam Malik idan shi a ra'ayinsa ne ko kiran sallar da ake wa jariri bai tabbata ba a wurinsa. Ya ce ba a kiran sallah sai wa sallah, sallar ma sai sallar farilla. Kamar yadda za mu je a hadisi na gaba, ba a kira sallah saboda sallar idi ba ma, ta ya za a kira sallah kuma wa wani abu daban? Zaka shi a wurinsa duk abin da zai sa a kira sallah in ba sallah ba bai inganta ba. Amma Al-Imamu Shafi'i da shi da wasu cikin almajiransa su suna gani za a iya kiran sallah saboda waɗansu dalilan waɗanda ko dai an samu dalilai da suka zo a kansu daga sunna ko kuma daga aikin magabata. An fahimta? Za a iya yi. Suka ce saboda kiran sallah yana da albarka. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce idan shedan ya ji kiran sallah yana gudu. To duk abin da ya sa akwai shedan a wurin sai kuka kira sallah don shedan din ya gudu, to ya tabbata kenan da wannan dalilin. Ina fata ana fahimta. Sannan kiran sallah yana kawo nutsuwa. To duk wanda yake da wata damuwa mai tsananin da kamar yadda inda za a kira sallah za a ce arihna biha, to shi ma sai a kira sallah saboda ya samu wannan nutsuwar. Ana fahimta? Don haka sai suka ce ana iya kiran sallah domin waɗansu fa'idojin da idan an kira sallah lokacin sallah ake samun su, to za a iya yin su ko da ba lokacin sallah ba ne. Sun ce misali akan wannan shine kiran sallah wa yaro jariri a kunnensa na dama. An fahimta? Ya zo a cikin hadisi, malamai sun yi saɓani akan ingancin hadisin. To a wurin malaman da suka inganta shi suna gani ya tabbata tunda har Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi haka wa Alhassan da aka haife shi. To aka ga ya nuna ba kiran sallah saboda sallah aka yi wannan ba, an yi ne saboda nema wa yaro albarkar da ke cikin lafuzan kiran sallah. An fahimta ko? Suka ce kuma ana kiran sallah mutumin da ya shiga cikin wato tsananin damuwa. Idan damuwa ta yi maka yawa, ko kai kanka ko wani, an rasa abin da zai iya sa mutum ya samu sauƙi, to kawai ka tashi ka kira sallah, ko ka ce wani ya kira sallah a wurin, ko shi wanda kake gani kana so ka samu sauƙi, kawai tashi ka fara kiran sallah. Da yardar Allah zai samu sauƙi a zuciyarsa na tsananin damuwar da ke damunsa. Ana fahimta? Sun fahimci wannan ne daga faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallama arihna biha ya Bilal. In damuwa ta dami sai ce je ka kira sallah sai mu samu sauƙi, mu samu nutsuwa. Don aka yi ku ana jin haka. Suka ce kuma ana kiran sallah saboda wato idan mutum yana tafiya yana bukatan samun tsaro a tafiyarsa, matafiyi, kuma yana ɗan jin tsoron me zai iya faruwa da shi a daidai nan wurin, sai ce a kira sallah. Duk wani abu na shedan ko shedan ɗin aljani ko shedan ɗin ɗan adam, da yardar Allah ba zai same shi ba. An fahimta? Suka ce kuma ana kiran sallah idan ana gobara. Idan ka ga gobara ta taso, kafin 'yan kwana-kwana su zo su kashe abin yana ta ci, an rasa yadda za a yi, to a kira sallah. Saboda in ka ga wuta ta tsanani haka tana, to za ka samu akwai sharrin aljanu da shaidanu a ciki. To kiran sallah zai sa su watse su bari, da yardar Allah za ta lafa. Suka ce kuma ana yin haka a cikin yaƙi. Idan an cinkoso a cikin runduna za a fara yaƙi, ko ana cikin yi kuka rasa mafita, kawai ku fara kiran sallah. Za ga Allah zai kawo ɗauki, ko ta hanyar turo mala'iku su taya ku, ko ta hanyar koran shaiɗanun da suke taya su. An fahimci wannan? Ko ta hanyar albarkar kalmomin na tauhidi su sa su kuma su ji tsoro, sai zama tsoron zai sa ku kuma ku samu nasara a kansu.
Suka ce kuma da idan mutum ya ga fatalwa. Mecece fatalwa? Shine malamai suke cewa taghawulul ghayala. Idan mutum ya ga wani, don aljani yana iya haka, ya razani mutum sai ya nuna masa wani abu. Shi yasa kawai nace fatalwa, saboda galibi shine abin da Bahaushe ya sani. Ba wai ina nufi da gaske akwai fatalwa ko babu ba, ka aji wannan ba shi nake magana akan karatun ba. In ka yarda akwai fatalwa sai ka gani kai kiran sallah, shine magana. Yanzu ba ina ce akwai fatalwa ko babu ba ne. An fahimta? Yawwa. Wato Umar ibn al-Khattab yana khalifanci, sai ya aiki wani yaro. An gane? Kafin yaron ya dawo sai zo da gudu a razane, sai bai je ya isar da saƙon ba. Sai ce me ya faru? Ya ce na ga, me ake kiransa ne in mutum ya ga irin wani abun tsoro da aljani zai iya bayyana ya razane ka? Me ake ce? Ya yi gamo? A'a, dodo ake cewa? Me ake ce mishi? Shine fatalwa? Ko mutum ya ga gwaigwai ko? Duk irin waɗannan abubuwa sai aka ce mutum ko yaro ya gani ya razana, ko mace ta fita sai ta gani ta razana, ko kai da kanka ka gani. To aka ce ka kira sallah za a daina gani in Allah ya yarda. An fahimta? Suka ce kuma wa inda dalali fi safar, in kana hanya sai ka bata, ka rasa ina ne hanya, gabar za ka yi ko yamma, ko kaga ka rasa ma inda kake kai. Kana tafiya a daji kai kadai sai ka bata ka rasa hanya, ko kana tafiya a mota sai ka rasa, kana da tafiya shin daidai ne ko ba daidai ba, kawai ka tsaya ka kira sallah, in Allah da Allah zai nuna maka hanya. Walil masru, da wanda za a yi masa, da wanda ya aljanu suka kada shi, za a yi masa rukiya, ko ana yi ko ba a yi ba. In ka ga mutum ya riga ya faɗi ko yana ta irin wannan birgimar, ko kiran ko bugun aljani ko farfadiya ko wace ce, wanda ka ga mutum ya faɗi kamar baya cikin hayyacinsa, to a madadin ka ce bari ka yi karatu, kuma kai ba malamin karatu ba ne, kawai ka kira sallah. An fahimta? Wal ghadban, suka ce da wanda yake cikin tsananin fushi. Ka san akwai fushin da wani in yayi irin wannan fushin shi kansa ma zai rasa me zai faɗa. To kuma in ya tashi faɗan zai faɗi mummuna, in ya tashi aikatawa kuma zai aikata abin da ya fi muni. To in kaga kana tsoron me zai, kawai ka kira sallah. Don haka idan mijin kiransa ya ɓaci, kika ga alamar wallahi in kika bar shi saki uku zai yi, kawai ki fara kiran sallah. Allah ya kiyaye. Akwai mutanen da suke da irin wannan tsananin fushin. To in mutum ya ji irin wannan fushin yana so ya sauka, ya fara kiran sallah. In shi bai ba da Allah ku masa, ya dan samu nutsuwa ya sauka. Duk wanda kuma shi bai yi ba kuma aka yi masa bai canja ba, to wannan kai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da kuma wanda wa man sa'a khuluquhu min insanin aw bahima, da wanda ya kangare. Ina kuke waɗanda kuke da yara sun kangare, kuna yawan tambaya a kansu, yaronka ya kangare, ka rasa yadda za ka yi da shi. An daka, an yi tsawa, an yi nasiha, an ka rasa yadda za ka yi da shi. Suka ce ajiye shi kai ta masa kiran sallah. Ai ina ji kuna jin fa'ida daga mazhaban Shafi'i ko? Suka ce ko dabba ta rikice da irin wannan, karen gidanku ko saniyar gidanku ko wata dabba, an fahimta, ta bauɗe ta rikice, in aka barta za ta yi barna, ko mutum ko dabba, suka ce kawai ai ta masa kiran sallah, da yardar Allah shedan ɗin da ke sa shi wannan taurin kan zai tafi ya bar shi.